Sai dai kafin mu shiga cikin hadisin, cikin karatun namu gadan-gadan, za mu ɗan yi tsokaci game da wasu canje-canje da aka samu, musamman a abin da muke gani a ƙasar Sham, wato ƙasar da ake kira a yau ƙasar Siriya kenan. Canje-canje ne wanda kusan suna da tasiri a duniyar musulmai, sannan kuma wanda suka haifar da cece-kuce, wanda hakan ta sa wasu suke jujjuya al'amura, suke faɗan abin da ba haka yake ba. Ƙasar Sham a tarihi ƙasa ce kusan tana ɗaya daga cikin cibiyoyin ƙasashen musulmai. Ƙasar Sham ƙasa ce wacce tun lokacin Sayyidina Umar musulunci ya shiga wannan yankin, ya shiga kuma yankin Dimashq, wanda shine babban birni kenan na wannan ƙasar, yankin Dimashq. Musulunci ya shiga wannan yankin ne ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida ibn Jarrah da kuma Khalid ibn Walid a shekara ta 13, ta 13, ta 14 bayan hijira. Asali yanki ne wanda yake da albarka. Kusan a hadisai ba za ka samu yankin da falololi suka zo game da shi ba bayan abin da ya shafi yankin Makka da Madina ba kamar wannan yanki. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo game da falalar wannan yankin. Sannan ma kuma a tarihance idan ka duba za ka ga cewa yawancin annabawan da Allah ya ba mu Alƙur'ani, yawancinsu da 'yan can ne, ko 'yan can ko kuma 'yan kusa da wurin nan tsakiyar duniya kenan, abin da ake kira da yau Gabas ta Tsakiya. So yawancinsu 'yan nan ne. Haka nan kuma akwai wasu manyan alamu na tashin alkiyama waɗanda kusan galibi a can za su faru, kama daga saukowar Annabi Isa. Haka nan kuma a nan za a kashe Dujjal, haka nan a nan Mahdi zai bayyana, a nan kuma za a kawo ƙarshen Ya'juj wa Ma'juj. Sannan kuma akwai hadisai waɗanda suke nuni ga cewa nan ne ma za a yi hisabi, za a tashi alkiyama a kuma yi wa mutane hisabi. So wurin yana da falala sosai, yana kuma da daraja, ba ma amma iya wurin musulmai ma ba, hatta sauran addinai ma gaba ɗaya. Za ka ga cewa kusan shi wannan yanki na Sham shine kusan tushen addinin Yahudanci, wanda ɗaya daga cikin addinan Ahlul Kitabi kenan. Haka nan shine kuma tushen addinin Nasaranci. Sai kuma yana kuma da kuma falala da daraja a wurin musulmai, kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan albarkatu da ya faɗa, a can aka yi Isra'i da shi, kuma daga can aka yi mi'raji da shi, ma'ana daga Makka zuwa nan aka kai shi, har yayi sallah, ya jagoranci annabawa sallah. Sannan kuma daga nan kuma Allah ya yi mi'raji da shi, ko kuma ka ce mala'ika Jibrilu ya yi mi'raji da shi tun daga nan har zuwa sama, can sama har ya je zuwa can magariyar tikewa, daga nan ya sauko aka dawo da shi garin Makka. Shi yasa yanki ne wanda kusan zaka iya cewa kusan a wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake yawan fafatawa a wannan yankin, musamman wannan tsakiyar wannan yankin da ake kira Gabas ta Tsakiya, saboda kusan duk wani wanda yake so ya mallaki duniya to kaga dole sai ya mallaki wannan wurin. A tarihin musulunci ko ma kafin ka ce kafin musulunci, zaka ga an ta fafatawa tsakanin Romawa da Farisawa, waɗanda dauloli ne wanda a wancan lokacin su ne suke mulkar duniya. Zaka ga duk wacce take da ƙarfi, take lamba ɗaya a duniya, to sai kaga ita ce take mamaye da wannan yankin. Yayin da ƙarfin ta ya ja, ita wancan ɗin ya taso, to sai kaga cewa ita ce mata da ta ci wancan da yaƙi ta koma mamaye wannan yankin. Haka nan aka zo daular musulunci, Khilafa Rashida, ko ma ka ce tun ma zamanin manzon Allah shekara ta 8 aka fara, manzon Allah ya fara aron gama da Romawa, wanda Romawa su ne Turawa kenan a yaren yanzu. Su ne manzon Allah ya fara aron gama da su a shekara ta 8 a yaƙin Mu'ta. Haka nan a yaƙin Tabuka nan ma da su aka fafata. Bayan yayi wafati aka tura rundunar Usama, daman ya shirya rundunar Usama zai tura, sai wafati sai ta riske shi, inda bai samu ya tura ba, amma ya wasicin cewa lalle a tura. Abubakar Siddiq ya zo ya tura. Daga nan kuma bayan an gama yaƙi da waɗanda suka yi ridda, nan ma kuma aka zo aka shiga wannan fafatawa. Haka nan daga baya sannan musulmai suka yi rauni, ya zamanto a ƙarni na huɗu lokacin Turawan yamma ƙarƙashin da waɗanda ake kiransu da Salibiyyin, mayaƙa ne daga Turai ta yamma, suka zo suka mamaye shi ma wannan yankin, sai da ya kusan wajen shekara 200 a hannunsu, a ciki har da Falasɗin. Daga baya kuma sai wani komanda da aka yi, wani sarki da aka yi karni na shida, Salahuddin, shi ya zo ya yanta wannan yankin. A taƙaice dai wuri ne da wanda dai zaka ga an daɗe ana fafata a wurin, kuma aka dama alƙadarin wannan wurin yake, tunda an ce zuciyar duniya, kaga duk wanda ya taso da abinsa to kaga dole ya zo ya ga ya mamaye wannan yankin. A yau a wannan zamanin aka zo mulkin mallaka, kaga shi ma Faransa da Ingila suka zo suka daddatsa shi, wanda asali da yanki ɗaya ne. Idan aka ce Sham a yanzu shine aka daddatsa shi ya zama zuwa yankuna da yawa. Akwai yanzu a ƙarƙashin Sham akwai Suriya, akwai Palestine, akwai Lebanon, akwai kuma wani yanki na Turkiya, akwai wani yanki na Iraki, akwai kuma Jordan.
Asali da a tarihi kawai garuruwan za ka yi ta gani, sai dai ka an ce garin Dimashq, garin Halab, garin Hims, garin waye, garin waye, garin Kudus, amma yawanci babu sunayen ƙasashen. In ka buɗe tarihi ba lalle ka ga an ce wannan ƙasar Siriya bace ko ƙasar Jordan. Daga baya ne dai sakamakon siyasa ta Turawa, suna da siyasar su wanda shi ma dogon bayani ne, shi yasa suka daddatsa wannan yankin ya zamanto sun karkasa tsakanin su, yayin da Suriya da Lebanon ta shiga hannun Faransa, sauran ƙasashen kuma Jordan da kuma Palestine suka shiga hannun Ingila. To a haka ita ma kanta Lebanon ɗin ɓangare ce ta Syria, amma ka ɓantare ta saboda ana so a yi wa Kiristoci ƙasa. Daga baya abin da Kiristocin da ba su samu ƙasar ba dai saboda sun tafi cewa daga ƙasar. So wannan shine asalin wannan. To kusan yankin ya ta zantowa a hannun musulmai ne tun zamanin sahabbai, ina ga bai taɓa fita daga hannunsu ba sai lokacin salibiyyi, su ne turan da muka faɗa. Daga nan kuma sai Tatar, wasu mutane ne da suka zo daga yankin Mongolia, suka zo a ƙarni na shida na bakwai, sun yi ta'addanci sosai. To sun mamaye wani sashi na wannan yankin. Daga baya dai Allah ya kaddara aka iya dakatar da su a wata fafatawa da aka yi a garin Gaza, wanda yau ake fafata a nan. Daga nan kuma dai ya ci gaba da kasancewa a hannun musulmai har zuwa yaƙin duniya na ɗaya 1918, aka yi ganimar sa tsakanin tura mulkin mallaka. Bayan ficewar tura mulkin mallaka, ko kuma kace sanda tura mulkin mallaka suke a lokacin, sun ta ƙoƙari su ga cewa sun ɗaukaka minorities a wannan yankin. Tunda shi musamman ma garin ƙasar Syria akwai majoritin 'yan ƙasar Larabawa ne kuma sunna ne, amma akwai waɗanda suke irin ba su da yawa, su ne kamar marasa rinjaye. Akwai musulmai Laraba, su ne daman sunna, su ne masu rinjaye. Akwai kuma Kiristoci, akwai kuma Durus, wani addini ne wanda asali ɓallewa daga tawaye suka yi wa Shi'a Ismailiyya. Shi'a Ismailiyya kuma ita wata ƙungiya ce ta Shi'a, sun rabu da Shi'a wacce muke gani a yau, sun rabu da su ne akan limamu, akan waye limami na bakwai. Mun san cewa Shi'a Ithna Ashariya suna da limamai guda 12. To akan waye limami na bakwai nan ne suka rabu. Haka nan kuma akwai Shi'a Nusairiya, wanda su ne suke mulkar ƙasar tun wajen 1970. Su Shi'a Nusairiya Shi'a ce wacce kusan su bambancin su da Ithna Ashariya shine su suna ɗaukar Aliyu shine Allah gaba ɗaya. Kun san Ithna Ashariya su sun yarda akwai Allah, kawai dai su suna ɗaukar sifofin Allah ne ana suna ba limaman su. To amma su waɗannan gani suke Aliyu shine Allah ma gaba ɗaya, wanda sakamakon kafirci da kuma shirka da take cikin su sosai, hakan ta sa masu kansu shi amma suke kafirta su ma saboda suna ganin cewa sun wuce gona da iri. Su ne a Shi'atu Nusairiya. Su wannan Nusairiya ɗin kusan sun samu gata sosai a wurin Turawan Faransa, wanda daman a tarihi daman duk sanda wani zai zo ya yaƙi musulmai, inda ya ci wannan yankin to sai ya samu haɗin kansu, tunda tsohuwar ƙungiya ce tun wajen ƙarni na uku ita wannan ƙungiyar take nan. Wanda ya kafa su ne Muhammad ibn Nusair At-Tusi, An-Numairi At-Tusi, ina ga ya rasu shekara ta 250 da ko shida ne idan ban manta ba, a wannan lokacin ya rasu. To zuwan salibiyyin ne, zuwan wane ne, kusan duk ana samun haɗin kansu saboda ba su da yawa, kuma sannan kuma suna kuma da tsananin kiyayya da gaba ga musulmai sosai. Shi yasa za ka yi ta ganin mutum yana karanta littattafan malamai na wancan lokacin, zai ta ganin fatoyin malamai a kansu da kuma irin sharrinsu da kuma ta'addancin da suka yi a wancan lokacin. Hakan ta sa sanda Faransa ta zo, to ko sai ta ɗauke su ta mai da su su ne 'ya'yan wannan 'ya'yan amarya da su ake komai. Kuma daman siyasar tura mulkin mallaka haka take, duk sanda suka je wani wuri suna duba su ga su waye minority, minority din sai a ɗora su akan majority, saboda minority daman galibi irin wannan, musamman waɗanda addini sai bambanta, to zaka ga dama akwai wani gilli, akwai wani hikidi akan majority da suke tare da su. Sannan kuma hakan zai ƙara rataye su da tura mulkin mallaka, ta yadda duk sanda suka ji wani dugu-dugu kaga za su koma ga iyayen gidansu ne, su kuma sai su taimake su. Saɓanin kuma idan kuma kace zaka ba majority mulki, kaga dai duk sanda ya ga dama zai iya ballewa, zai iya tawaye, amma a gefe guda kuma akwai al'ummarsa wanda su ne majority, kuma kaga za su tsaya tare da shi. To haka aka yi, amma ya zamanto mata ma ƙara kasa Siriyan ma gida uku, ta ba wa Durus wani kashi. Durus su ne muka faɗa wanda suka balle daga Ismailiya, su kuma wani sarki suke bautawa daga cikin sarakunan Ismailiya. Wani sarki ne da aka yi shi a ƙarni na biyar, Alhakimu li amrillah, shi suke bautawa, a wurinsu shine ubangiji, alƙur'anin su daban, komai nasu daban, su kamar wani addini ne mai zaman kansa, ko da dai asalin su daga Shi'a Ismailiya suka fito. To a ya zamanto an ba su yankin su, an ba kuma 'yan Nusairiya yankin su, wanda shi yankin aka kuma canza musu suna, aka ba su suna Al'alawiyya, kamar wani ɓadda sawu ne, tunda shi Nusairiya kusan suna ne wanda ya bi su a tsawon tarihi, kuma sun tsani wannan suna, kuma suna ne wanda kusan yana duk wanda ya ji shi a wannan yankin yana ji ko bai san su waye su ba, ya dai san cewa ba mutanen kirki ba ne ba.
Kamar irin a nan ne misali a zo a ce a kira mutum da kalmar arne. Kaga arne, ko da mutum bai san details, bai san me asalin kiristancin ba ko wani abu da ya dai san cewa wannan ba nasu ba ne ba. To haka ne. To sai zaman to ba sa son wannan sunan. To sai yan Faransa sai suka ba su lakabin al'alawiyyin. Shi yasa har yau a kafafen yaɗa labarai yawanci za ku ga ana kiransu da alawiyyin ne, ko kuma alawis kamar yadda suke faɗa da turanci. To daga baya zuwa wajen, ina ga wajen 1947 ko 46 ne, sanda Faransa za ta fice daga ƙasar, lokacin ake shirin ba su yancin su. To sai zamanto su ɗin sun yadda a zo a haɗe ƙasa ɗaya, saboda suna da burin su ga cewa sun mallake ƙasar gaba ɗaya, sun mallake ƙasar gaba ɗaya. Haka aka yi, aka zo aka haɗe ƙasar ta dawo yadda muke ganin ta a yanzu. Ana nan, ana nan, 1946, to sai zamanto da yawansu sun fara shiga aikin gidan soja, aikin soja haka, sakamakon daman yawancin su talakawa ne kuma suna can ƙauye, suna ƙauyuka, ba su da wani wadata ko wani abu. Saɓanin yawancin sunna waɗanda su ne majority, galibin su ne masu kuɗin garin, sannan kuma su ne kuma irin 'yan kasuwa da makamancin haka. Sai zamanto irin ana karan ana kamar irin ƙin shiga aikin soja da aikin tsaro, saboda gani ake to ai kamar duk wanda ka gani a can daman babu ce ta sa ko rashin gata ne ta kai shi. Su kuma da sai suka dinga shiga nan suna cika nan wurin. 1940, 1958 suka zo Syria ta zo ta haɗe da Masar, suka zo suka haɗe da Masar. Daga nan zuwa 1961 rabuwar ta, haɗuwar ta kita ya daɗi, sakamakon kama karya da Jamal Abdul Nasir ya musu a wancan lokaci yake musu, sai aka zo aka balle aka dawo ƙasa daban-daban. Haka dai 1961 zuwa 1963 suka yi juyin mulki na farko, ko kace suka yi juyin mulki na su wannan musai, wata jam'iyya da ake kiranta da Hizbul Ba'ath, Hizbul Ba'ath al-Ishtiraki. Hizbul Ba'ath al-Ishtiraki shi a karan kansa idan ka zare ma batun Nusairiya, shi ma jam'iyya ce haka mai wasu mugayen aƙidu, tunda su a can ƙasashen Laraba jam'iyya ana gina ta ne akan aƙida, ba kamar mu nan ba za ka ga kawai kawai dai jam'iyya kamar irin wani matattakala ce dai zuwa to shi yasa su ba maganar wani harka addini a gaban su. Haka nan kuma tana kuma da aƙidar gurguzu, gurguzu kuma kusan ba maganar wani Allah a ciki. Shi yasa har waƙe-waƙe ma suna mai masu na nuna cewa wannan jam'iyyar ita ce ubangijinsu, su ba su yarda da wani Ubangiji ba, jam'iyyar ce ubangijinsu. Wani yana cewa amantu bil ba'thi rabban la sharika lahu wa bil urubati dinan ma lahu Thani. Na imani da al ba'th a matsayin wani Ubangiji wanda ba shi da abokin tarayya, sannan kuma larabawa ko kuma kace larabawa zalla kama kuma ƙasar Syria. Ita ƙasar Iraki sunna ne amma kuma masu ra'ayin ba'ath din. Su kuma sai zamanto majoritin su yan shi'a nusairiya ne, amma ko masu aqidar ba'ath din su nan din. Kusan su Saddam Hussein duk yan ba'ath din ne, yan aqidar ne, kuma su ma din sun yi. Shi yasa da inda suka mulki ƙasar to ba za ka ga cewa addini yana shan baƙar wahala, musamman ma a wannan yankin ƙasashen Laraba na tun 50s har zuwa 70s. Kusan zamani ne wanda za ka yi kiran shi da kamar zamanin jahiliya ne, saboda ba za ma ka ma dinga ganin addinin ba. Inda ba a yaƙasa, in ka yi sa'a ka je inda ba a yaƙasa irin ƙasashen su Saudiya ka su irin ƙasashen Gulf, to za ka ga cewa ba a damu da shi ba. Haka in kana karanta littattafai na waɗanda suka halarci wannan zamanin za su dinga ba da labari, sai ka ji suna cewa inda ba a yaƙar addini kamar irin su Saudiya kenan, sai ka ji sun ce an yi lokacin da in za a yi tahajjudi ko za a yi tarawihi a haramin Makka, sai ka ga ma bai fi sahu ɗaya ko sahu biyu ba ne na mahalatta amma a harami guda, saboda a lokacin addinin ya yi ƙasa sosai. Inda ba ya ƙasa to za ka ga ba a wani damu da shi ba. Inda kuma sauran ƙasashen kuma za ka ga galibi kuma ya ƙasa ake kai ta yawo ma ba za ka ga mace mai ɗan kwali ba. Haka ko wannan masallaci kan ya zama kamar kufai, in an yi sa'a sai ka ga tsofaffi ɗaya biyu sun zo su ma dan suna dab da mutuwa ne, irin dai wannan zamanin. To na tun saminta sai zamanto saboda wasu dalilai da suka wakana, wani canji da aka samu a wannan wurin, sai zamanto an fara farfadowa, an fara runguma, an fara koma zuwa ga musulunci, wanda shine suke kiran shi da as-sahwa, wato kamar farkawa kenan, wanda mu wannan guguwar ce kusan ta zo mana nan a lokacin, ya zamanto har an samu kafa ƙungiyar Izala da menene da irin wannan canjin ne da aka samu na farfadowar ƙasashen musulmai a wancan lokacin.
Bai a cikin sahabban manzan Allah ko wani mutum haka kawai ana zaune sai aga ya fashe da kuka, can kuma sai aga ya yi dariya. A'a, sai aka ce to wannan me ya faru da shi? Sai aka tambaye shi me ya faru, sai ya ce ya tuna da wasu abubuwa da ya a baya ne a jahiliya kafin zuwa musulunci. Ya ce a baya bautan gumaka suke yi. Ya ce abin da ya ba shi dariya ya kuma sa shi kuka, ɓangaren da ya ba shi dariya shine gunkin da suke bautawa ma ya kasance yakan haɗa gunkinsa da dabino ne, dabino haka.
Ya ce wata rana ya haɗa gunkinsa na dabino, shikenan kawai sai ya kama hanya, tafiya ya kama shi. Yana cikin tafiya sai guzuri ya ƙare mishi, yanzu babu abin da zai ci na abinci. A'a, sai dogon nazari, sai ce ta ai wannan gunkin na da dabino na haɗa ta, ta dabino abinci ne, ko ba haka ba? Sai ce to bari ya ɓanɓalle shashen dabinan na jikin gunkin da yake bauta bawa, in ya koma gida sai ya sake hana mai wani. Kaga shi kan shi abin sai ya bashi dariya. Can sai ya ɓanɓalle hannun gunkin sai ya cinye, sai ya ce in mun je gida zan hada ba sabo. Ya sake ɓalla ɗaya hannun sai ya cinye, bai ƙoshi ba ya sake kalla kafa ya ce in mun je gida zan hada ba wani. Kuma ita yake bauta bawa, ita ke kare shi. Da haka da haka sai da ya cinye gunki gaba ɗaya. To da bayan ya gama cinye gunki ne, to sai ya ce to yanzu wa zai kare ni in bala'i ya zo? To in ya tuna da wannan sai ya ba abin sai ta dariya, ya ce da a yi shirme. Ya ce abu na biyu da ya tuna da ya sa shi kuka shi ne, ya ce mun kasance muna binne 'ya'yanmu mata da rai saboda ba ma son 'ya'ya mata, muna ganin abin kunya ne. Ya ce haka matana ta haifa min yarinya mace, ban dawo ba na bata da ciki, bayan na dawo na zo na same ta ta haifi yarinya mace. Yarinya har ta fara wayo, tana wasa, tana gudu, tana wasa a tsakar gida. Ya ce haka na ɗauki yarinya na je da ita bayan gari, na tona rami. Ya ce babban abin baƙi ciki, in ina tona rami in na yi zufa yarinya sai ta wata share min zufa. Amma hakan bai hana na birne yarinyar nan da ranta ba. Haka na gama haƙa ramin, haka na saka ta a ramin, tana ihu, na ɗauko duwatsu na bita da shi, sannan kuma na binne ta da ranta. Ya ce in na tuna da wannan sai in kuka. To yanzu wannan ai al-islamu ya jibbu ma me ma qablahu. Yanzu wannan sai ka aibanta shi da shi? Ba za ka aibanta shi da shi ba, saboda ya tuba, ya dawo ga Allah, ya musulunta. To ɗabi'an mutane a yau, in wani ya bar wani shiriri ta da waye, kawai ko da yana kan wani statement ne ko wata fahimta a dawo sai ya dawo ya janye, sai a dinga ɗauko abin ana dawo da shi. In bidiyo ne ana dawo da shi. Tunda ya tuba, me yasa sa za ka dawo da shi? Ya tuba, menene zai sa ka ringa tunawa mutane abin? Kai ba kai ne Allah ba, tsakanin shi ne da Ubangiji. Allah da ya ce ya yafe masa shikenan, ka bar shi da Allah. Kai ka duba zunubinka. Ko kun bayyana abin da kyau? To a irin wannan ne zaka zo ka samu da zaran kai wani abu sai a ce me, ko wa'azi ka ce mutane su bar abu kaza, sai a ce to kai ma fa da fa yaushe Allah ya ceto ka. In arne ne ya musulunta sai a ce tubabbe ne wannan. Kai yaushe ka shigo musuluncin za a gaya mana? Kun fahimta? Ina da wani aboki shekaru da yawa da suka wuce, musulunta ya yi, har ya zo ya zama ɗalibi a gabana, yana karatun Kur'ani, yana haddan Kur'ani. Haddan shi sai da ta yi nisa, ya haddace Bakara, Ali Imran, har Nisa'i, har Ma'ida a wajen. Ya yi riko da addini. Gidan da yake zaune a hannunsu ya musulunta, sai da ya fi su riko da addini gaba ɗayansu. Sai da ya zama in lokacin sallah ya shi yake ce musu tashi sallah. In suna wani abu mara kyau sai ya musu wa'azi, abin su ya fara damun su. Idan ya zo ya musu wa'azi sai su ce dala can tafi, ya shiga tuba, ya shiga shigo musulunci, da ba alade da kare kuke ci ba. Sai ya zo yana kuka waje na, zai zo yana kuka, yana zuba da hawaye, yana cewa haka suka ce min tubabbe fa, ni suke cewa tubabbe. Yana kuka yana zubar da hawaye. Sai na ce mishi ka kwantar da hankalinka, Umar ma tubabbe ne.
Sayyidina Abubakar masu tubabbe ne, Sayyidina Ali ma tubabbe ne. Kaga tubabbin da yawa, kuma tubabbin masu suka kawo suka gina addinin. To kai da ka zama ba tubabbe ba, abu kakanka na shida mana gani. Mun bincike bincike za mu gano daga ina yake. Sai mu gano katon ba ma guje ne, mace mushe. Sai dai dai ba abu diddigi ba. To ka gani? Ta haka muke wannan abu. Ba dama wani ya musulunta zai ce ai tubabbe ne. Har yanzu wannan mentality yana cikin mutanenmu. Shi bai isa ya wa'azi ba. So yau ko yau wani ya tuba ya isa ya tashi mana wa'azi, ya tuba ya tashi ya wa'azi. Da shi ne jiyan me ake cewa makiɗi ne, ɗan rawa ne, ɗan kaza ne. Ka je ka karanta a tarihi manyan mutanen kirki da aka yi a kawai da wallahi mutanen banza ne a da, Allah ya shirya da su. Kun bayanci abin da kyau?